One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ta samu nasarar kuɓuta daga dakarun haɗin gwiwa na tabbatar da zaman lafiya bayan da suka samu nasarar ceto ta daga hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram. Kwamandan rundunar haɗin gwiwa, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, shi ya bayyana haka a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a shalkwatar rundunar. Ya ce an kuɓutar da 'yar wato ɗalibar ne a watan Afrilun shekara ta 2024, sai dai Lidiya ta arce da yaranta guda uku, biyu mata ɗaya namiji. Ya ce maza uku da ta aura a yayin da take hannun 'yan Boko Haram su suka wato su ne iyayen yaran, inda kuma ta bayyana cewa biyu daga cikin maza ukun da ta aura sun riga mu gidan gaskiya, a yayin da ɗaya yake raye a dajin nan na tsaunin Madara.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.